Yaushe ya sa ka naɗe wannan kafet?
A'a, ban sa an naɗe kafin. To ko dai direba ne ya sa aka ɗauki kafet ɗin.
Hello, Sani? Lafiya, yanzu ne na dawo. Wallahi ban je ba, Alhaji Ibrahim ne ya kira ni ya ce mun in zo maza maza kai kayan su iso bakwai. Eh, to shi kenan, kuma sun da wani da kace kamfani. To shi kenan. Bayan na ma kasa zan shiga insha Allah.
Zan shiga cikin nemo yarinyar ta. Ina ta shiga ne? Farida! Yarinyar nan ba ta yi min ba ta da lafiya. Shi ne wato ta samu ta sarare ta fice ta ban ɗakin ko? Ai ga wayar ta ma ina jin dai ba kusa. Bari in fita baya ko tana. Farida! Farida! Wai wannan yarinya ina ta shiga ne? Na duba gaba na duba baya ba. Farida! Ta kuma wayarta ta bari a ɗaki. Farida! Farida! Farida!
Kuma da kike cewa abin da kika ce wa yanzu gida, me ne ba za ki iya gaya min ba sai lalle sai na zo gida?
Ba Alhaji, kar ka ɗauka wani gagarumin tashin hankali. Yarinyar nan ce kai yanzu ba a ganta. Na duba ko ina ban ganta. Ai dole hankali na ya tashi.
So, ina waya? Kira ta ta waya.
Kaga ko wayar. Ba dole hankali na ya tashi ba?
Ina direba ku sun fita da direba.
Direba tun da muka dawo ina na ga direba. Tun da ya dawo da mu ban ga direba.
Salamu alaikum. Sami. Ina kuka ce da tun da safe sai zo ka.
Ni? Ba inda muka fita da Farida.
Me?
Ban fita da Farida ba.
Da Hajiya. In ɗauki mahaifiyarki ba za ku tafi duba duk gidajen ƙawayenta. An ɗauka tun da ita.
Ina so. Tashi mu je.
Ta mutu ne? Ta mutu.
Alhaji, duk inda ya kamata mu je mun je, duk gurin da take zuwa gidajen kawai duk ba inda ba mu je ba ko yarinyar da ba.
Me to ne da ku? Eh, no. No, mu je police station.
Ƙanshin mutuwa ya nuna na kalabina.
Sunanta Farida Tanko.
Alhaji, ba a tunanin kuma da an je gidan yan uwa da abokan arzika da an duba ba ta ba.
Ba inda ba a shiga.
To kuma Alhaji, ba a tunanin ko ta kasa maman ta haka ko wasu wani sun tafi da ita.
Ban tsammanin Farida tana kusa ba. Ai, wannan
Na wurin kai.
In na fita akwai da suke zuwa gidan na wajen ta.
Lala.
Ba.
Alhaji, mu irin wani abin da za a yi. Za mu haɗa kuɗin 'yan sanda a ba mu hoton ta. Sai inda take insha Allah za a samu ta.
Hakika Allah subhanahu wa ta'ala ya yi gaskiya da ya ce kada a kusanci zina domin ita alfasha ce kuma hanya ce ta ɓata. Gashi kusantarta da nai ta ja min masifu da ƙuncin rayuwa iri-iri. Bata ji ba, bata gani ba, yarinya bata ci min ba, bata sha min ba, haka kawai na kashe ta, ta bar duniya. Ya Allah, ina roƙonka, bawanka ne ni ra'ifi, ka fitar da ni daga cikin wannan al'amari da na sanya kaina. Ya Allah, ba ka sa mutum a cikin mummunan hali ko kunci na rayuwa sai dai mutum ya jefa kansa. Ya Allah, duk mutumin da ya fitini kansa da wannan hanya ta zina, Allah ka fitar da shi. Allah, wanda kuma bai shiga wannan hanya ba, kiyayewarka ce ya Allah, ka kiyaye shi. Allah ka kiyaye al'ummar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam baki ɗaya.
Wannan irin kin yi ne? Eh?
Alhaji, dole ne fa ka tuna da yarinyar nan mace ce fa, ba kuma san halin da take ciki.
Haka ne. Amma an san ba ni da And being that police ya tabbatar da haka zai iya ƙoƙarin shi. Kamar yanzu kwata da Ya
Assalamu alaikum. Ya ji mani?
Sun san yana.
Sannu kwari.
To sun
Ya haƙuri. Insha Allah za ta bayyana.
Allah ya sa.
Alhaji, yarinyar lokacin da za ta fita daga gida, ta faɗa ta ce ga inda za ta je ne?
No. What happened? Ina da wata ɗabi'a, duk ƙarshen wata ina ɗaukar iyalina je ƙauye ta yi ziyara wajen wani malami. To a ranar sai ta ce min ba ta jin daɗi. Sai na bata a gida. Ko muka fita. To muna cikin tafiya sai aka kira ni a waya cewa kaya na fa sun iso, an kai su kamfani. To a lokacin sai na dawo, ko ƙarasa ba na wuce kamfani. To sai mai ɗaki na ta matsa min da waya in dawo gida, in zuwa gida tana da mata. Ko da na zo sai take gaya min cewa ban daidai ba.
Lokacin da kuka fita da kai da Hajiya, ita da kuka bata a
Ita kaɗai ce.
Daman ku uku ne kawai a gidan?
A'a. Akwai mai gadi.
Okay.
Amma shi yau kwanan shi 26 zuwa da 7 ba ya ji gida. Sai kuma direbanta da yake kai ta.
Okay. Well, I want to see him. Zan san gashi.
Kira mun direban. Allah ka na shiga wani hali. Gaskiya ta taɓata. Matar ta kwana ta yi tana.
Ya, ba da Ka kwantar da hankali, za mu iya yin mu binciko
Alhaji, gashi nan.
Kai. Kai direban nan ne.
Eh, ni.
Ƙanshin mutuwa.
Kai, Me ka sani dangane da batun yarinya?
Na. Ni a san da ma na ji yarinyar nan ta bata, sai da na shigo gidan nan yamma likis da ke ce yake ce min ina take, nake cewa ba ta nan.
Kai,
Na.
Kana nufin ka ce tun lokacin da Alhaji da Hajiya suka fita, kai ma baka sake shigowa gidan ba?
Eh.
Ƙanshin mutuwa.
Lokacin da ka kai ta makaranta, wa kake ganin sun fi mu'amala, sun fi shakuwa da ita tsakanin mace zuwa namiji?
Eh, gaskiya abin da na sani ƙawarta ɗaya ce na sani da maka. Ita ma dalilin da ya sa na san ta, wani lokacin ne in direban gidansu bai zo ba, sai takan ce a ɗauke ta a ajiye ta a hanya.
Ka san ta?
Eh, na san ta.
Me sunanta?
Sunanta Na'ima.
Yarinyar wajenka tana amfani da waya?
Ƙwarai kuwa tana amfani da waya. Amma a ranar ta bar wayar a gida.
Alhaji, ina buƙatar wayar nan. Domin za ta taimaka mana matuƙa wurin investigation. Alhaji, zan sake dawowa. Ina da buƙatar neman ita wannan ƙawar. Amma kuma zan ƙara buƙatar duk wanda yake da ruwa da tsaki zai kai.
Na'am.
Zan dawo gare ka.
To Allah ya da kai lafiya.
Ba wani abu Allah ya.
Ina kake sauri haka zaka tafi?
Dama zan je in karɓo ɗinki na ne.
Kiwon Hajjar ce ta baka jakata sai ka samu abinci. In ka ajiye daga ofis sai ka wuce. Albarka. Ka samu abutu. Dan shi da su.
Na'am. Makullin da ya makale a ciki.
Ka ce dai kawai sauri kake shi yasa ka saki. Hello? Eh, lafiya. Wallahi to ana nan ana ta bincike, amma in Allah ya yarda ina da gobe za a eh ina yanzu ofis dai da zan je. Okay. Ya ba.
Barka da aiki, a gida ya aiki?
Kenan kenan.
A daga nan ne zan ci.
Na so zan
A yi bai ba komai a cikin kuɗi.
Ka damu ka buɗe mu.
Ba komai, ina sauri ne saboda Alhaji ya aiki.
Wannan ba damuwa na ba ne. Za ka buɗe. Kar ka damu, ka buɗe mu.
Yalla bai komai a cikin sai ka buɗe mu ba kwana ba. Duk da ni direba ne ma kuma.
Ka buɗe mana buɗe Allah.
Ni dama ina.
Ko sai na karɓa na buɗe. Ka buɗe mana.
Na'am. Na'am. Bai barka. A dama ya ce buɗe masa kuɗi ne.
Ake ita su da mara kuɗi.
Na gode Allah bai.
Wani irin mugun zama ne? Ina matsayin ɗan uwanka, ƴarka ta ɓata sai dai riƙa ji labari a gari. Ba za ka gaya min ba?
Allah ya sa. Ba za ka fuskanci dalilin abin da ya sa ban gaya.
Dalili kuwa, idan na gaya ma, ban san wani irin hali za ka shiga ba.
To me yasa?
Ba na son in cusa ma wani hali na ƙunci a cikin zuciya. Amma ina da yaƙinin za ta dawo gida.
Ka samu labarin da take ne?
Wallahi sani, wallahi sani. Dogaro ga Allah ne kawai ya bani.
To amma ya ka san zan iya sadaukar da rayuwata ga cewa duk inda zan shiga in fita don mu ga Farida ta dawo zai.
Gaskiya. Ba, Allah ya kama.
Amma zan yi matuƙar baka mamaki. Duk yadda zan yi, zan yi abin da zan iya yi don ga Farida ta fito.
Alhaji, a binciken da muka yi, mun gano cewa Farida tana yawan kiran Sa'id da Na'ima. Wane ne Sa'id ɗin nan? Wace ce kuma?
Wannan yawa shi ne. Sai kuma a wata takarda.
Kai sai
Na'am.
Ranar da Farida za ta bata, kun yi waya da kai da ita?
A'a, ba mu yi waya ba.
Ba ce ma waya ba?
Eh.
Na'ima. Ke, kawai da ke. Ranar da Farida za ta bata, kun yi waya da ita?
Mun waya.
Me kuka ce?
Mun yi hira da ita ne dangane da wani ƙudurinta take son ta bayyana da shi a gaban.
Wani irin ƙudiri?
Tun farko abin da yake faruwa, Farida ta sha gaya min cewa tana matuƙar son direbanta. Amma kuma ta kasa gaya min.
Kowa son
To dan Allah wace ce ke?
Jira. Zan gaya maka inda nake, amma ba yanzu ba, sai na sake kiran ka.
Ka san dai 'yan matan zamani. Kai hankali da su, ka san akwai mayaudara.
A'a, ranki ya daɗe. Wannan ba ta daga cikinsu.
Sai
Na'am.
Za mu dawo gare ka. Alhaji. Don ko. Zan ta ina haƙuri. Haƙuri ba ko. Thank you so much.
Yanzu dama Farida ita ce ta ɓoye min sunanta, ta canja min ta maida sunanta Hajara, har na kamu da santa ban sani ba. Allah sarki Farida, har na zo na kashe ta ban sani ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Farida, ina ma za ki dawo? Ba laifina ba ne, laifin Suleiman ne. Wallahi Farida, a sanin kaina da na san ke ce kika ɓoye min sunanki, kika ce ke ce Hajara, wallahi ba zan kashe ki ba. Farida, ki dawo gare ni, na rasa yadda zan yi da rayuwata Farida.
Ina so in gaya ma kuma ka sani, na yi baƙin cikin sanin da na yi maka a rayuwata, saboda sanin da na yi maka bai amfana min komai ba. Kai ne ka sa na kashe macen da ta fi kowace mace sona a rayuwata, kuma na yi alƙawari tun da kai min haka sai na ga bayan ka Allah.
Sai ka ga bayana kace ko?
To, tun da ka faɗa ka, sai ka ga bayana. To kafin ka ga bayana, sai na sa ka ga bayan mutane da yawa. Dan a yanzu ma sai na sa ka yi wani kisan.
Kai ɗin banza. A wancan karin ma da ka sa na yi rashin sani ne, amma yanzu na gano makircinka. Kuma yarinyar da kake cewa na yi mata ciki, ba na shakka a yanzu ma ta haife shi.
Sai. Kwanta da hankali. Wa ce da kai ɗauka ciki? Ai wannan ɗin ma an yi amfani da ƙwarewa ne. An shirya ka, an ɗora ka akan tsaro. Kawai domin yi amfani da kai ka biya min buƙatuna. Amma ba kai kai ciki. Za ka iya tuna zuwa cire ba?